Da wata baiwa Allah. Eh, da duniya ta yi mata karo sai ta ce, wai Alhaji Garba, in za a hauka ce ya ake ji? Sai na ce, a to na taɓa hauka ne? Ta ce, wallahi baka taɓa yi ba. Ta ce, to ni wani abu nake ji a kaina yana rawa. Ta ce, to ruwa zaki ki ga likita. To ina jin shi ba ruwa aka fara ma a kai. Ka san mutane su suke haɗa kansu gwara ma, Kabiru.
Na baba duniya albara.
Haka kawai ka ce wai sai ka mulki.
Wai suke tambaya za a hauka ce ake yi.
Eh, wata tambayar ya ake, nace to na yi haukan ne ni? Wannan ya hauka ce shi yake tambaya, Kabiru, wallahi haka muka yi.
Yanzu haka dai jam'iyyar PDP ta haɗu da tarin shiƙa a jihar Bauchi, inda aka wayi gari sanata mai ci na jam'iyyar ya ce ya daina kwana da maciji a ɗaki a kawo masa ɗauki, inda ya ɗauki APC ya huta da tsaki. Hakan ta sa Garba Kora a wannan rana ya zo yana taya shi da murna, yana cewa babu shakka ya yi tunani a irin wannan zamani.
To Kabiru, ita jam'iyyar APC ta gomashin ta kullum ƙara ƙaruwa yake yi. Kuma duk inda za mu je mu dawo, Kabiru.
Na'am.
Mai hankali Bahaushe ya ce shi ke gane ɗangashin kwaɗo.
Shi yake gane me?
Ɗangashin kwaɗo.
Ba lalle ba.
Yanzu mara hankalin ba yana gane ɗangashin kwaɗo.
Tofa.
Saboda bugu ta yi bugu, gaskiya ta yi gaskiya, gaskiya ta yi daidai. Sanatan Bauchi ta Arewa.
Sama'ila Kaila.
Malam Sama'ila Kaila ya ce, to Shehu Buba, irin wannan arziki da ake yi ba za ka gaya min gaskiya in dawo gun da kake ba? Ana ta goma ta arziki, shugaban ƙasa ya ɗaure gindin ƙasa, ana ta alkhairi, komai yana tafiya daidai. Shehu Buba, ka zo garin Bauchi duk ka gina masallatai manya-manya na Juma'a, kamsu salawatu ba iyaka, ka zo ka gina makarantu saboda sadakatar jariya. To Shehu Buba, ni ma ka gayyato mu na shigo wannan riga ta albarka taka, ko ba haka bane, Kabiru?
Wato daman tsarin gwamnatin ku ana tafiya ne tsarin mowa da bora.
A'a, ba muwa da bora ba.
To ai wancan ka ce yana ta yin aikace aikace saboda yana jam'iyyar APC mai tsintsiya, shi kuma shiru makatau ba labari.
Ba tambaya kai ba ne?
A ba bayani kake ban kai kuma ba?
To kowa yana da abokinsa aiko? Yanzu ka yi abota da mai injin nika, ka kwana gidanka ba gari, kana da tsabaka kuma?
Sau nawa in dai ba satuwa zai ba?
A da ka mika zai nika ma. Ka ga a Bahaushe wata kalma ya ce baka abota da dan biri sandan ka ya makale.
Ni kuma na ga an yi ya makale bai sako ƙasa ba.
To naka a daman birin dukan sa kai ka ƙwace ba ayaba. Kar ka zo kana wani kara kana wani wani.
To shi ko Sama'ila Kaila me ya kalla har ya tsandama kansa a APC a wannan karin da ake ƙoƙari?
Gwamnonin da suke dawowa APC mai suka kalla har suka tsundumo cikin APC? Gwamnonin Najeriya na PDP da APGA da waye. Kabiru.
Wannan ba shine tsammanin mara baka malam ya ki noma domin zakka.
A'a, mai zama ba jam'iyya shine yake cikin tsammanin marabbuka. Irin mutanen da suka ce bari mu yi ADC ko kuma bari mu raya PDP. To kana ji, Kabiru?
Na'am.
Gwamnonin da suke ta korafi cewa Najeriya abin da ake yi ana karɓe musu jam'iyyu.
Eh, da kake labarin Kaila a wannan gaba, shi ma gwamnan Bauchi da Tabala ya koka.
To baka ji ko da ayawwa Kabiru ya ce wai shi baya jin daɗi ana fita daga PDP ana koma jam'iyyar APC.
Amma ai ya mai da ɗan biki, ya ce duk masu fita matsorata ne, ba su shirya faɗa ba.
To ai ko uwar matsoraci ba a yi mata jaje.
Tofa.
Eh, uwar matsoraci ba a yi mata jaje. Uwar gwani ku shi gani gwani ba shine mai gaba da gaba da masifa ba. Har ka ji ka dalla gwanin wani abu ne, ai ba kowanne gwani ake so ba, Kabiru.
To amma bakar ku manta, Alhaji Garba, ba kowanne hadari ke bada ruwa ba.
Eh, haka ne, ai ikon Allah shine ruwa.
Ko gama gangami da wannan kun samu mutane daga bayan fage, sai ranar zaɓen an take wasa ku gane ba ku da kowa.
Amma mu muna ganin sutura da ta tara mutane, muna ganin girman ɗaurin auren da ya tara mutane. Abin da muke kallo, wanda in mutu mutumin kirki ne, in ma ɗaurin aure ne, wanda yake ɗaura auren mutumin kirki ne. Duk duniyan nan, Kabiru, yawan mutane shine kasuwa, ba tarin rumfa ba.
A kasuwa dai aka yi mata kaya shine darajarta.
Wallahi Kabiru, muna maraba da sanatan Bauchi, Bauchi ta Arewa, kuma muna godiya ta musamman ga mai girma Shehu Buba. Shehu Buba, sannan
Amma sanatan na Alhaji Garba ina tausaya masa.
Ka san a yau ɗin nan ma wani ya yi min waya a cikin yarana na Bauchi.
To.
Yace mai girma Garba Kore, Shehu Buba in kaga bai shiga aljanna ba, mutuwa ne bai yi ba.
Saboda me?
Ka san yanzu wasu mutane suna nan suna kumbura makiyansa. Ka san makiyansa suna kai ma harara. Yau yana can yana buɗe masallatai, yana buɗe makarantu, yana ta buɗe ayyuka. In ka san shugaban kasa ne a Bauchi, haka Shehu Buba zai aiki a Bauchi.
Wato kaga fa ranar Sunuhu Zaki da suna nan a cikin jam'iyyar suna da matsayi irin na da, to da irin wannan bata faru ba.
To ba shi da yasa shi wannan sanatan ya kallata ba, yace alhamdulillah da Shehu Buba, alhamdulillah da mai girma Tinubu, alhamdulillah da mai girma Akpabio, alhamdulillah da mai girma sanata Barau na jihar Kano, mataimakin shugaban sanat, yace aiki sai gwamnati. Ya ga Shehu Buba yana balle aiki. To muna godiya.
A yau za ku tashi ba i ba a'a.
To ai daman i da a'a, akwai wanda ake so, akwai wanda ba a so, Kabiru. Duk wanda ba a so ne mu tayi da su. Eh, amma wanda ake so muna tare da su, i da a'a mu muna tare.
To nan kuma cewa aka yi matsin rayuwa yana shafa kwakwalen 'yan Najeriya, inda Peter Obi. Saboda matsin rayuwa da kuka jefa 'yan Najeriya.
To shi ne zai tafi asibiti, shi.
Da yi maganar.
Ban gane ba.
A to ba shi sai kwakwale sun tabu ba? Ka san me yake ji a kansa? Ka san muna zaune wata ran da wata baiwa Allah. Eh, da duniya ta yi mata karo sai ta ce wai Alhaji Garba, in za a hauka ce ya ake ji? Sai na ce a to na taɓa hauka ne? Ta ce wallahi baka taɓa yi ba. Ta ce to ni wani abu nake ji a kaina yana rawa. Na ce, "Ah, to ruwa zaki ki ga likita." To ina jin shi ba ruwa aka fara ma a kai. Ka san mutane su suke haɗa kansu gwara ma, Kabiru.
Na baba duniya almara.
Haka kawai ka ce wai sai ka mulki Najeriya.
Wai kake tambaya za a hauka ce ya ake yi.
Eh, wata tambayar ya ake, nace to na yi haukan ne ni? Wannan ya hauka ce shi yake tambaya, Kabiru, wallahi haka muka yi.
A nan 'yan Najeriya sun ce shugaba Tinubu yana goyon bayan aikata laifi sakamakon yi wa Maryam Sanda afuwa.
Ai yin afuwa Allah ne ya fara yi. Duk wanda kaga yi afuwa to ya so yake aimar afuwa. Duk wanda kaga yi afuwa. Kaga Kabiru, abin da mai girma shugaban kasa yi mana ko iya na bawan Allah nan Faruku a jihar Kano, wallahi tallahi ya isa mutanen Najeriya mu 'yan jihar Kano mu fito mu zaɓi Tinubu. Ai shekara 8 muka yi a gwamnatin baya, wannan bawan Allah Faruku yana kurkuku a kurkukun nan ta Kuje.
Amma Alhaji Garba, idan ka ɗauki kimar sa ka ba wa ɓarawo, me kake nufi?
Sata zai ta yi.
Aha, to kaga kenan kuna afuwa, kun ce a ci gaba da aikata laifi.
Ai kana magana ne akan korafi kake so kai akan masu samun kuɗi a Najeriya.
A'a, magana muke yi wani tsari na cewa wannan afuwa 'yan Najeriya ba sa goyon bayan ta.
Wanda muke so mu je, Kabiru, biyo ni mu je inda muke so mu je. Duk duniyan nan da kuɗi zaka ja kowa.
Ba fa magana ake ta kuɗi ba, magana ake kuna mutanen da bai cancanta ba afuwa.
Cewa kai wai mutane an ɗaura gindin cin hanci da rashawa. To ɗan Najeriya an ba injin malkaɗe za a kawo a jera mu a nike mu ba. Akwai ne sai maganin cin hanci da rashawa a duniyan nan sai dai ya rage.
Maryam Sanda ita ce wadda ta hallaka mijinta har lahira fa.
To Maryam Sanda ta hallaka mijinta ya mutu. Ai shari'ar da Tinubu yi ba cewa iya yanke mata hukunci a lahira ta yi ga aljanna ba. A mulkin sa yi mata adalcin da zai iya mata. To shi yasa ta kashe shi, kuma da ta zo ta yi abin da ta yi, masifa akan wa take? Amma shi afuwa, mai mulki ya kamata a gane cewa yana iya yin afuwa ga kowa.
Alhaji Garba, maimakon a ce a shigo da wani tsari a gyara doka a gunduwa gunduwa ga mutane masu irin wannan ɗabi'a.
To ai kan yazo aka yi dokar, me yasa aka batta? Ko shi ya daure ta? Kuma da zaka yi mara yanzu kaga Kabiru, dan Allah dan Annabi Kabiru, dan Allah. Kana ji na?
Eh.
Mu dinga wa juna adalci da mutane masu sauraro. Yanzu Tinubu ne ya daure matan nan?
Ka ce yanzu kawai duk wanda ya yi kisa inda yana cikin APC ko ana tunanin zai bada ƙuri'a kawai sai a mai afuwa.
Ita yar APC ce? An gaya maka APC take yi?
To kuma alheri ba yana mai da mutum ya koma naka ba?
Tinubu ne ya yanke mata hukunci, Tinubu ne ya kai ta kotu ya ajiye ta kurkuku, ya ajiye ta take ta zama. Dan yanzu Kurkuku.
To dan me ya fito da ita?
Kaga a nan Kano gwamna ya yi afuwa, ko wannan sabon baristan da aka kawo kwamishinan shari'a na jihar Kano, na ga ya zaga kurkuku ya saki masu laifi.
Waɗanda ba ake wa afuwa masu 'yan ƙananan bashi ne.
To a wanda ya saka shi, wanda suka kisan kai ma ya tambaye su me laifin ku, sun faɗa, an rubuta an je an sallame su.
A'a, da ya ce ne za a duba.
Afuwa ba laifi ba ce. Duk wanda ka sani yana mulki in ya je kurkuku ya afuwa, shi ma wata ran Allah sai ya masa afuwa, Kabiru.
To a nan mu leƙa birnin Kaduna.
Ka daina goge alkhairin Tinubu ka dinga ɗora man laifi. Tinubu mun gode masa da wannan bawan Allah da iya afuwa, musamman Faruku namu, Faruku namu na nan Kano. Ko ba komai abin da aka yi mun gode.
Ya kamata mu leƙa Kaduna.
To mu je Kaduna.
Gwamnan Kaduna Uba Sani zai gana da ministan ayyuka na ƙasa David Umahi kan aikin Abuja zuwa Kaduna, ya ce yana tafiyar lankwan bai aminta ba.
Uba Sani ya fusata akan aikin nan. Uba Sani shugaban ƙasar Arewa, Uba Sani gwamna a Kaduna, gwamnan shiya Arewa, Uba Sani masoyin mutanen Najeriya musamman mutanen Arewa, Uba Sani ɗan kishin ƙasa. To wannan abin shi ake cewa ƙurin kus. Uba Sani ya yi ƙurin kus. Hanyar nan mun jira, mun jira, mun jira. Yau ya ce ina minista, ina minista, mu haɗu da ni da kai gwamnan Kaduna. Hanyar Kano zuwa Kaduna alhamdulillahi kaɗan ya rage a ƙarasa. Amma wannan hanya daga Kaduna zuwa Abuja, to zan yi amfani da dama ta na gwamna ɗan kishin ƙasa. To sai an gyara wannan hanya zuwa wani lokaci. To Uba Sani mai zamu ce da shi ban da godiya. Uba Sani, Allah ya ji kan iyayenka da gafara.
An ɗauki kwando an tafi ɗebo ruwa a rijiya a Abuja.
Su je can su karata. Mutanen da suke zagin ka suke ganin baka iya ba, su suka iya. To ko ba komai zaka gina kwalta su hau, zaka yi rijiya su sha ruwa, zaka yi masallaci su je su yi sallah, makarantu 'ya'yansu su yi karatu, ba su su da Allah.
Alhaji Garba.
Eh, ina jin ka, Kabiru.
Na ce zai ɗauki kwando zai tafi Abuja ya ɗebo ruwa, sunan wannan buƙatar neman aikin kenan.
Kai kake ganin haka, kai kake ganin haka. Ai niyyar alkhairi yau in ya mutu akan wannan niyya Allah ya cika ma burinsa, ba sai ya gama ba. A yau in Uba Sani ya mutu, Allah ya koya mana cewa wannan ya mutu da kyakkyawan niyya kamar ya aikata wannan alkhairin ne.
To amma ga ƙauyuka can a biranen Kaduna, lungu da sako ana ta turo mana Sako cewa ba hanya, ya kamata ya kawo ɗauki.
To ai lalura akwai ta mutum ɗaya, akwai ta mutum dubu. Idan ka aje ta mutum ɗaya ka ce an yi ta mutum dubu, kai wa duniya gaba ɗaya. Ta mutum ɗayan ma kana nan zaka je ka yi ta. Uba Sani, mun gode maka. Dan Allah Kabiru, ka daina kashewa mutanen nan jiki. In sun yi kura su abin alkhairi, ka daina tare su. Wannan abin da kake kallo yana taimakawa a zukatansu, suna farin ciki kuma suna fuskantar addu'a daga mumunai. Yanzu mutumin kirkin ya ji wannan farwar din zai ce Allah ji kan iyayen Uba Sani, Allah ka taimaki Uba Sani ya mana wannan hanya daga Kaduna zuwa Abuja. Mun gode.
A yi Sakayyar Malam Nasiru El Rufa'i, in kaga jam'iyyar APC ta sake motsi, sai dai wani ikon Allah kuma.
To daman shi yayi ta aiko, tunda shi yayi ta zancen ka zai iya tabbata, amma in dai Allah ne yayi, to Allah muke jira yayi. Wallahi El Rufa'i ba abin da zai iya, bai ma san ana yi ba. Mutumin da bai huce iska ta taso ta ɗauke shi ba shine zaka dinga hada shi da kudurar Ubangiji. Wannan ganganci ne, Kabiru.
Ai dole ne ku ji ɗumi tunda kun shiga ɗaki kun kunna wuta, Alhaji Garba.
Allah muke jira yayi wa Uba Sani, Allah muke jira yayi wa Tinubu, Allah kuma yana nan a madakata, da ikon Allah zai musu albarka annan Muhammadu Uba Sani, gwamna karo na biyu da ikon Allah.
To za mu sake leƙawa birnin Katsina domin ka san ajiya mun leƙa.
Mun je Katsina gurin dan albarka, ai yau ma na ga an yi bikin karrama shi ko?
SA Mai Turaka, wato SA Mobilization, ya ba da gudunmuwar naira miliyan 16.
A yau ɗin nan?
A yau, bacin gudanar da bikin karrama shi da wannan matsayi da Malam Dikko ya bashi.
To yanzu wannan kadai sun yi ga aljanna da ikon Allah.
Naira miliyan 10 ya ce a ba gidauniya.
To alhamdulillah.
Naira miliyan 5 mahalarta taro ya ce a je a kora da Coca Cola.
To alhamdulillah.
Naira miliyan 1 bacin an koka da transformer cewa wajen 'yan watanni babu wuta, ya ce a je a gyara a biya.
To mai girma duk kwaraɗa, muna godiya.
Ya kuma ƙara cewa in dai akan Malam Dikko ne da shugaba Tinubu, zai iya ƙarar da abin da ya tara domin nasara, domin jam'iyyar nan ta masa komai.
To wannan balla ba musare za mu gayawa, kana ji? A cire kyashi a buɗa masa. Tunda dai mun lura in ya samu zai ji kan al'umma, a buɗa masa. Wannan ma'aikata ana iya yin arzikin aka yi haƙuri da ita.
Naira miliyan 16 ba neman suna ba ne?
Ba neman suna ba ne wannan. Ai mutumin da ya cire miliyan 16, Kabiru. To mu tsakaninmu da shi sai godiya. Kana ji? Ya tsaye mai turaka, ni da zai yarda da ni ma. Ya jira ba Allah ne ya gama gwamna duk kwararra. In ya gama gwamna sai ya gaya mutanen Katsina ni ne nan mai turaka, kana ji?
Eh, to ai irin kare ba dan boko ba ne, karatun allo kuka yi, hasken makaranta kuka sha kawai.
To ba komai, ya samu kasansa a lahira. Allah ka samu cika da imani gaba ɗaya, muna godiya.
To amma na kira zaka yi ga sauran masu dama su koyi da shi SA Mai Turaka din?
Kan mai kira Allah ne ya fara yi, yace a fidda zaka, a kyautata a makauta, a samar da alkhairi 100% ga al'umma. Dan adam yana da daraja, na karrama shi. In ji Ubangiji, yace kuma al'umma ku karrama dan adam. In sun ji shikenan, idan ba su ji ba mai turaka ya tsira, Garba ko da ya tsira, Kabiru ma yana kan hanya.
Amma fa SA Mai Turaka ya ɗauko wata gararuma wadda nake kallo tana da wahala.
Da yayi me?
Ya ce jam'iyyar APC, shugaban ƙasa da Malam Dikko, da yardar Allah suna kan nasara a jihar da ADC aka ce yanzu tana tashi.
Au kai baka yarda suna kan nasara ba?
A'a.
ADC ce aka ka ga da Allah tsaya. ADC ce aka zana take tahe.
Haka aka gaya mun.
To garin ma da aka haife ta an gudu an batta.
Ina kenan?
Oho, dan gari zaka tambaya, ni ba ko ne. Ni ma ne, yawa ni ma jarida nake gani. An ce a zo a yanki rijista, ya gagara yankar rijista. To jam'iyyar ma da an ki shiga.
Yi isa na ce Mai Turaka ya ɗauko tallaka
Yanzu kai garin da aka kasa shiga shi zaka yabawa. Gari an gina shi an kasa shiga, kuma ka dinga zancen wannan gari da kyau.
Wai kana nufin ADC babu ita?
To ina take? Tukunna ma tukunna.
To da me zaka rufe dai akan Mai Turaka wannan, tunda na ji ana tare fatan alheri?
To muna ƙara jaddada godiyar mu ga mai turaka. Muna ƙara jaddada godiyar mu, kuma ka sani ba dan wannan mukamin yayi wannan alkhairin ba. Domin da dan mukamin nan yayi alkhairin nan, yaushe aka bashi wannan mukamin?
Gaskiya ne.
Duk mutumin da izo ya ɗauki kayansa na gona ya sayar ya bai mutane, to wannan ba zai yarda amfani ya tsada ba, komai daɗewa halinsa ɗaya da Tinubu wajen tausayin jama'a.
Mai Turaka?
Yi, muna ƙara gode masa.
Dan Allah ka raina da kankana da guna a gona guda, Alhaji Garba.
Allah ya yarda mai turaka za ka yi nasara a rayuwarka. Al'umma ka kyautata wa Allah, kai ma zai kyautata maka, muna godiya.
To naira miliyan 16 na ce shi dai wannan bai mukamin dan ya ci riba ba.
To kuma dai wani abu ne da kake so a ci gaba da ai al'umma sun gane abin da ake nufi, mun gode, muna ƙara godiya.
To da me za a rufe, Alhaji Garba?
To fatan alkhairi ga jami'an tsaro. Mai girma Malam Nuhu Ribadu, mai girma babban shugaban tsaro, kana ji Kabiru?
Na'am.
Christopher Musa, mai girma Badar Talamin, ministan tsaro, da shi da mai girma Matawalla. Kana ji Kabiru?
Na'am.
Muna ƙara jaddada godiyarmu ga dukkan shugabannin tsaro, musamman Abubakar na shugabannin sojojin sama da sauran makarraban mu su Shehu Buba. Shehu Buba dai ka ji bikin da yau a garin Bauchi ko?
To sai ma kuwa, duk da dai na ji baka leƙa Jigawa ba.
Ba komai, lokaci ne zan leƙa ne. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya zumunci, Allah ya ƙara girma da arziki, Kabiru.